Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau kuma a karatunmu na yau za mu yi bayani akan yanda ake amfani da am, is. Am shi ne kamar I am not, is, isn't, are, aren't. To za mu yi bayani akan yadda ake amfani da waɗannan abubuwan guda shida.
Welcome to ANU English Academy. Please, idan ka san wannan shine farkon zuwan ka, kai subscribe ɗin wannan YouTube channels ɗin for more videos.
Na farko, ya ake amfani da am? So ku sani ita ba ta da ma'ana takamaimai nata na karan kanta, kawai suna amfani ne su jingina da wasu pronouns ɗin da muke amfani da su a magana da Turanci na yau da kullum, ko kuma sunayen mutanen da muke amfani da su, ko wasu abubuwan ma dai marasa rai, sunaye dai kawai, kowanne irin sunaye ne. Ana amfani da su ne wajen gina sentence. Yayin da ba mu da standard kalmar aiki, sai su zama a matsayin verb, shi ne muke kira auxiliary verb. Yayin da muke da kalma normal kuma, ba ma da buƙatar su a matsayin fitar da su a matsayin verb, kawai muna amfani da su ne wajen connecting ɗin sentence ɗinmu domin ya ba da ma'ana, wajen identifying ɗin aikin da yake, wato ma'ana aikin da yake kan gudana. Kamar in ce I am going, he is, they are going, he is going. So let's dive in. Yanda ake amfani da am shi ne, ita ana amfani da ita only da sunan I ne, wato ma'ana ita da sunan I kawai ake amfani da ita. Sai ka ji an ce ko dai ta zo a farkon sentence, ko dai ta zo a ƙarshen sentence, a tsakiyar sentence, ko ta zo a ƙarshen sentence, ya danganta dai. Amma dai in dai ka ganta, sai ka ga wannan I ɗin a gaba. Ko dai ka ganta a farko, sai ka ga I ɗin ya biyo bayanta, ko kuma ka ga I ɗin sannan sai ka ga ta biyo bayan I ɗin. To a haka ƙa'idar yanda ake amfani da am ɗin yake kasancewa. Kamar example, zan ce I am fine. Am I fine? Kun ga kamar haka ne kenan, ko dai ta zo a farko ko kuma ta zo a gaba. So kamar yanzu examples da na baya, kamar shi ne I am fine, ina lafiya. So a nan kun ga sunan jimlar ‘yar kaɗan ce, to a nan ita wannan am ɗin ta zo a matsayin auxiliary verb ne. So idan kuka ga sentence irin wannan ɗan gutsi-gutsi kamar they are fine, he is fine, to waɗannan auxiliary verb ɗin su ne a matsayin kalmar aiki a cikin Turanci, saboda an ce duk sentence ɗin da babu kalmar aiki bai cika jimla cikakkiya ba. So idan kuka ga irin waɗannan, so su ne a matsayin kalmar aikin. Okay, let back. I am fine. Ina lafiya. I am fine. Shin ina lafiya? To yaya ake amfani da kuma am not? Kalma am not ana amfani da shi ne wajen haɗa sentence ɗin da ya kasance negative sentence ne na kalmar am ɗin, wato ma'ana kamar idan da na ce I am fine, sai ya zama I am not fine, bana lafiya ko kuma bana da lafiya. So wajen question ɗin kuma shi wajen creating question, interrogative statement, sai wannan am ɗin ta dawo farkon sentence ɗin, sannan sai I ɗin ta biyo baya, sai ya zama am I fine, am I fine, ko I am kaza, I am kaza. To in dai kuka ga wannan sentence ɗin, mutum yana tambaya ne a karan kansa, shi da yake magana. So ko da wani ne kuka ji ya faɗi haka, to shi da yake magana yake tambayar karan kansa. To idan ni ma na yi amfani da shi, ni ɗin da nake magana nake tambayar karan kaina, I am fine, shin ina lafiya? Zan tsaya in natsu, shin ina lafiya kuwa? So mun gama da kalmar am, sai kuma yadda ake amfani da kalmar is. Yaya ake amfani da kalmar is? Is ita kuma ana amfani da ita da sunaye ne na third person singular, sunayen mutanen da ake magana a kansu. A pronouns muna da su kamar haka: she, it and he.
Da kuma duk sunan mutum ɗin da ka ambata shi ma yana matsayin third person ne, za ka iya amfani da is ne wajen gina jimlar. Wato kamar Abdul is, Jamila is, kun fahimta? Kamar haka haka yake kamawa. Amma idan ka tashi shi ma za ka iya amfani da shi for negative and positive statement da kuma interrogative statement. Let's get started. Yaya ake amfani da su? Kamar yanzu inda na ba da wancan misalin, sai na ce yanzu sai na ce "He is going to school. He is going to school and she is eating kaza", sai na ƙarasa da duk abin da nake so. So kun ga ta zo is ɗin a gurin. So sai kuma yaya ake amfani da shi wajen mai da wannan sentence ɗin da na kawo zuwa negative? Yanda ake amfani da shi wajen mai da su zuwa negative shine sai wannan is ɗin da kuka sani sai a ƙara mata not a gaba, sannan sai a ɗora da sentence ɗin. Kamar sai ya zama "He is not going to school", wato ma'ana baya zuwa makaranta. To sai kuma kamar yadda na ba da misali na farko, na biyu shi kuma na ce "She is not waiting for you". Kun ga kenan sai ya zama cewa ba jiranka take ba. To kun ga yadda ake amfani da su wajen mai da dukkanin sentence ɗin da aka haɗa da is wajen zuwa negative, wato kishiya. Idan wancan an ce ana yin kaza ne, wannan sai ya zamana ba a yin kaza ɗin nan da ake magana a kai. To yanda ake amfani da ita wajen interrogative statement, wato ma'ana question, ita ma ana amfani da shi. Shine sai ku ga kalmar is ɗin ta zo a farkon jimla, kamar ya zama kenan is he, is she, is it, is Abdul. Kun fahimta? Kamar haka suke zuwa. To in dai kuka ga is ɗin nan ta zo a farko sai sunan ya zo a gaba, to wannan sentence ɗin alamar tambaya ne. Kamar in ce "Is he going to school? Is he going to school?" Shin yana tafiya makaranta? Ko shin yana zuwa makaranta? Duk ɗaya ne, kun fahimta? So kamar haka haka sentence ɗin yake kamawa. So sai kuma za mu tafi bayani akan yaya ake amfani da are. Yanda ake amfani da are a cikin jimlolin Turanci shine ana amfani da ita da sunayen da suke plural ne, wato ma'ana sunaye da yawa. So a pronouns muna da sunayen da suke nuna jam'i, wato ma'ana sunaye ne da yawa a dunƙule. Kamar me? Kalmar they. They tana nufin me? Su. Sabida haka they tana tafiya tare da are ne, tunda ita ma plural ne, sunaye da yawa take ɗauka. Sai kuma me? Sai kuma we. Sai kuma me? We. Kamar ita ma we tana tafiya da are ne, saboda ita ma tana nufin mu, wato ma'ana mu da yawa kenan. To sai ya zama we are da abin da ka faɗa. Sai kuma inda ake amfani da kalma are ɗin da kuma sunan you. Me yasa za ku ce za ku yi ta tunani akan me yasa kuma ake ce you tana zuwa kamar you are, you are kaza, za ka ji ana ta cewa you are kaza, are you kaza, you are kaza, you are not kaza. Kun ga dai haka yake zuwa. Bari na faɗa muku dalilin da yasa ake amfani da shi a haka. Sabida kalmar you tana ɗaukar ma'ana guda uku kamar yadda muka sani, shine kai, ke, ku. To tunda har tana iya ɗaukar ma'anar ku, to ita ma sabida wannan tarin sunayen da aka iya amfani da ita sai ya zamana ta tsundumo sahun jam'i, wato ma'ana sunaye da yawa. Shi ne dalilin da yasa ita ma ake amfani da ita da are. Wannan shi ne, ba wani abu ba. Idan sunaye ya kasance sunayen mutane da yawa kake so ka faɗa ko kai ba da labari a kansu a cikin jimlar Turanci, to za ka yi amfani da are ne, saboda an ce ana amfani da ita da sunaye da yawa ne. Kamar idan za ka ce Abdul and Binta, sai dai ka ce are, ba zai yiwu ka ce is ba saboda plural ne, sai dai ka ce Abdul and Binta are da dash da dash aikin, sai ka faɗi abin da suke ɗin. So yaya kamar yanzu idan za ka yi amfani da shi kenan sai ya zama kamar we are fine, we are fine, muna lafiya. So idan kuma za mu yi bayani akan sentence ɗin da yake kan tafiya, sai mu ce we are working, we are working, we are working, muna aiki.
Muna aiki. They are going, they are going. Suna tafiya, suna tafiya. Sai kuma aren't. Mene aren't? Shine are not, are not shine aren't. Ya ake amfani da su? Ana amfani da su ne, ana amfani da ita ne wajen converting sentence ɗin da na kawo waɗancan ta hanyar amfani da are zuwa kishiyar, wato idan da can ka ce suna kaza ko muna kaza, sai ya zamana ba ma kaza ko kuma ba sa kaza, ko kuma wane da wance da wane ba sa yin kaza. Kamar example, sai ka ƙara are a gaba, sai ka ƙara not a gaban are ɗin, sai ya zama are not. Kamar nan sai in ce we are not working, we are not working. They are not going, they are not going. So sai kuma yaya ake amfani da ita kuma a wajen tambaya are ɗin? To ana amfani da ita ne da sunaye shi ma da wajen yin tambaya kamar haka. Sai ya kasance za ka ce are ɗin a farkon sentence ɗin ne, sannan sai sunan da ake amfani da wannan are ɗin ya biyo baya. Kamar me? Are you, are you, are we, are they, Jamila and are Jamil and Binta kaza da kaza. Haka sentence ɗin yake kamawa. Sai are ɗin ta zo a farko, sai sunayen da ake so a yi magana ɗin. Kamar yanzu idan na ce, are we going to take our leave? Are we going to take a leave? Means shin tafiya za mu yi? Idan kuma na ce, are they coming here? Are they coming here? Means shin suna kan hanyar zuwan su ne zuwa nan? Kun ga duk are ɗin idan ta zo a farko, to wannan sentence ɗin tambaya yake magana a kai kenan. So masha Allah, ni ma still learner ne kamar ku. Abin da na sani kawai nake faɗa muku. Idan na yi kuskure ku gafarce ni, babu matsala, saboda ni ma ɗan koyo ne. I liking and sharing ɗin bidiyo ɗinmu. Bye.